To wannan mawaƙi ya daɗe yana yin abubuwa, saboda haka gwamnati abin da ya dace hukunci mai sauƙi sai a yi mai gwargwado, saboda ba shi kaɗai ba ne a nan Najeriya yake wannan abubuwan kala-kala. Mutane ga su nan ba a bincikensu da wasu abubuwa. Mu kuma yanzu Najeriya ga abin da yake damu mu, kama mutane mu shi ne yake damu mu. Allah ya tsaye da wannan abu. Ina muku fatan alkhairi.
Gaskiya dan ce dokar da aka sami gaskiya ta yi tsauri da yawa, saboda abubuwan da yake faruwa. Shi ma ya kamata a waƙoƙin da yake yi ya zamto ya inga san kalaman da zai inga faɗa a cikin abubuwa, bai san ina waƙa ta inga shiga ba kuma tana fita ba. Yawa.
To matsayin ka na mawaƙi, a matsayin da kuke waƙoƙi, a tsarin waƙoƙin ku?
Gaskiya a matsayin na mawaƙi, waƙa muna tsayawa ne mu rubuta ta, bayan na kuma mu bi ta dalla dalla, mu san wace kalma ce za mu rubuta, mu san wani magana ce za mu fita da ta. Tunda gaskiya an muka yi waƙa muka sake ta, mu ma kanmu inda waƙa take zuwa ƙarshe ma mu san ma inda mu kanmu ma muke shiga ba, saboda ta riga mu zuwa wani wajen da mu da kanmu mu je ba.
To wannan abu ne wanda ni matsaya na mawaƙi, amma ni ina ɓangaren yabo sallallahu alaihi annabi sallallahu alaihi wasallam. A ina ganin cewar abin da ya dace a yi shine, shi a matsayin sa na mawaƙi kamata ya yi abin da zai dinga ɗaukan hankalin jama'a wajen gyara tarbiyya da kuma yadda za a fahimta shi sosai. Sannan shi kuma yawanci abin da fahimta ma, shi waƙoƙin da yake ai yawanci duk waƙar da zai yi yana yin ta da bidiyo. To tunda da bidiyo haka akwai hukumar tace fina-finai ɗaba'i ta jihar Kano. Haka ne, kuma mutum ɗan Kano ne. To da ya aka yi bidiyon har ya fita ba su tace ba? To ina ganin wannan ƙalubalen zai zamanto a fara ƙalubalantar da hukumar ma tukun, sannan a zo kansa. Ya aka yi fita? In ya fita illegal ne, to ya kai doka, ya kamata a kira shi a hukunta shi a mai abin da ya dace. Amma ina kira ga mahukuntan zai tashi duba hukuncin su ga me ya dace a yi, kar a duba ɓangaranci ko wani san zuciya ko wani dalili. Ka a duba dan ana fahimtar mutane suna wani abu, in an kana da tauraro tana haskawa, sai a ma wani abu da a disha ka a ƙyale wannan, a yi dan Allah kawai. Wassalamu alaikum warahmatullah.
Abinda muka sani shine addini Allah ya ce ya ibadi ya ko bana innakum dallan, dukkan mu masu laifi ne, illa man hadaitu, sai dai wanda Allah shirya a cikin mu, fastaghfiruni, mu nemi gafarar Ubangiji, aga fallakun sai gafarta mana. To da haka kawai idan mutum yayi ba daidai ba, ko a constitution akwai inda aka yi magana cewar in kai ba daidai ba, praise publicly and correct privately. In kai daidai a girmama ka cikin al'umma, a praising naka. In kai ba daidai ba, a maka gyara, correcting privately, a gyara ka a gefe, a faɗa ma a ce kai kaza, kai kaza. Da haka kamata ya ce hukuma ta kira Ado Gwanja a zauna da shi, tunda akwai hukumar tace fina-finai. Wannan waƙoƙin da ya yi kaza kaza da horonsu kawai bai dace bai gyara sabgogin waƙoƙinsa. Kuma a lokacin da muka sani Malam Ibrahim Shekarau, lokacin gwamna Malam Ibrahim Shekarau, in suka yi waƙa ko suka yi fim, ba za a shigo da shi kasuwa ba har sai an kai hukumar tace fina-finai ta tace, an tabbatar da ya dace al'umma su saurara ko bai dace ba, saboda tarbiyyar yara. To amma yanzu wannan gwamnatin ta mutu yanzu laifin daga ita ne, ta bari ana fin sakakaka kawai babu kulawa, kuma sun bari ana waƙoƙi babu kulawa, kuma ya zo ya yi ra'ayinsa, kuma an zo za su kama shi kawai domin wani reason. To dai gaskiya bai kamata ba, wannan ƙarar da aka yi bai kamata ba, bai kamata ba.